Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka wakana a makon da muke bankwana da shi. To a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce ƙasar ba ta da matsalar talaucin kuɗi. Wata tsohuwar rijiya na yi wa al'ummar wani gari kisan ɗauki ɗaiɗai a jihar Jigawan Najeriya. Mahukunta a Uganda sun tabbatar da sake ɓullar cutar Ebola a ƙasar. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shi ne, ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu na aiwata balaguro zuwa ƙetare ne sakamakon matsayin ƙasar na wadatar yin hakan. Ministan harkokin wajen ƙasar, Ambasada Yusuf Tuggar, ne ya bayyana haka a matsayin martani ga gunagunin da ake a ƙasar cewa yawan tafiye-tafiyen bai dace ba. Inda ya ce shugaban ya ma gaza a lissafin adadin tafiye-tafiyen da aka shirya zai gudanar. Tun bayan zama shugaban ƙasa a shekara 2023 dai, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ziyarci ƙasashe da dama da suka haɗa da Faransa da Amurka, da Ethiopia da Germany da Benin da Qatar da Saudi Arabia da Guinea Bissau da dai sauransu. Sai dai kuma wasu na ganin batun tafiye-tafiyen a matsayin wani abu da ke kama da al'ada a tsakanin shugabannin Najeriya, musamman idan aka yi la'akari da zamanin mulkin Muhammadu Buhari. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Jigawan Najeriya, Malam Umar Namadi, ya hori jami'an da aka ɗorawa alhakin lura da shirin bada tallafin rage raɗaɗi a jihar da su guji cin amanar masu ƙaramin ƙarfin da aka ɗora musu. Gwamnan dai ya bayyana gargaɗin ne a yayin taron bada katunan cirar kuɗi ga mutane 23,000 da aka ɗauka domin fara shirin, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ya ƙara inganta shirin domin amfanin al'ummar ƙasar. Sai dai kuma wasu na ganin shirin bada tallafin domin rage raɗaɗin a matsayin wani abu da bai da kan gado, sakamakon yadda matakin ya saba kwata-kwata da batun magance matsalar tsadar rayuwar da ke addabar al'ummar Najeriya. A makon da muke ban kwanan da shine al'ummar garin Majiyawa da ke yankin karamar hukumar Kiyawa a jihar Jigawan Najeriya suka koka dangane da yadda wata tsohuwar rijiya da ke kan titin Kano zuwa Maiduguri ke yi wa al'ummar garin kisan ɗauki ɗaiɗai. Tsohuwar rijiyar da ta fara haifar da hatsarin mota a garin ne tun bayan da kamfanin Satrako ya kammala aikin mai da titin zuwa hannu biyu. Hadaran da tuni suka laƙume rayuka da dama, ciki har da limamin garin na Majiyawa.
Ni ne Awal Majiya. Wallahi na tafi neman abinci, kawai sai aka kira ni aka ce an bige ɗana a nan kan titi wallahi. Wannan rijiya ta yi sanadin yaro na. Ni da shi yaro na ce tafi makaranta. Ya tsallako kawai, ya gama tsallakewa ma ya biyo shalda kawai, ya biya na ƙasa kawai mota ta zo ta kwaɓe shi. Zai kai shekara 15.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifina ya rasa rayuwarsa. Dalili ku shine wannan rami mun kira ga gwamnati tun a baya a taimaka a cike mana shi, sai ake cikewa bai ciku ba. Duk shekara an cike sai sake yin ƙasa. Gashi ya sanadin rayuwar mutane har da mahaifina, shine kuma babba a nan garin.
Sunana Umainatu Awwalu. Yaro na ya tafi makaranta boko. Ga gun ramin nan motar nan ta ƙwace ta zo ta same shi ta bige shi. Allah kuma ya masa rasuwa. Na rasa inda zan tsinci hankali na. Ƙarshen ƙarshen cewar umma na tafi makaranta kenan sai ga sa aka kawo mini.
Shi kuwa Alhaji Sale Abbas da ke a matsayin guda cikin masu faɗa a ji a garin, bayani yayi dangane da yadda matsalar ta fara.
Ainihi da aka zo aikin wannan expressway, wato raba titunan nan, akwai gidajenmu a gurin. Domin ni kaina gidana an tashe ni daga gurin. To ainihin akwai rijiya a cikin gidan nawa. To wannan rijiya ta cikin gidana da na tashi, su ko masu aikin hanya da suka zo ba mu san irin aikin da suka yi mata ba. To idan an yi ruwa da damuna sai ta auka gurin, sai ya fada ya yi rami. Wannan ramin dai akalla ba a ƙasar ba ina da mota ta kai biyar ko shida wacce ta fada nan gurin. Ka kula ai ba fashewa ta yi ta kwaltar ta fita ba, kawai lotsawa yayi.
Na dai hasarar rayukan da haɗarin mota ke haifarwa a garin na Majiyawa suka tunzura matasan garin zuwa matakin rufe babban titin na Kano zuwa Maiduguri a 'yan kwanakin nan.
Sunana Anas Idris Majiyawa. Lokacin da hakimi ya zo, DPO ya zo, mun tare hanyar nan, mun ce babu wanda zai wuce. Ane mana asarar rayuka a nan gurin.
Sunana Okashat Abdullahi Majiya. Gaskiya zan iya ce maka duk wani direba da yake transport Kano to Maiduguri, ƙarya yake ce maka bai san wannan gurin ba. Saboda idan suka taho ba sa rage gudu. Da haka in suka zo suka ga abun ba zai kai musu ba, za su kaɗo takarda mutum ko ba mutum, za su yi abun da kawai su dai su ga sun cece kansu, su ba su rasa rayukansu ba, mu nan zo su kai mana 'yan uwa da ƙanye da iyaye haka.
Sunana Awwal Adam. Muna roƙon gwamnati ta sani haƙƙinmu yana kanta.
Dukkanin abin da ya faru a gare mu haƙƙinta ne, kuma a ko yanzu mu ma muna da iko da za mu je mu ƙara, don mu ma ba wai muna zanne ne kana zuba ba, muna da wasu matakai da za mu iya ɗauka na kotu, tunda mu ma 'yan ƙasa ne.
Sai dai kuma hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya a jihar Jigawan ta ce tana sane da damuwar, amma akwai shirin da take domin magance ta.
Sunana Pretender Route Commander Yahaya Ibrahim Yahaya, a jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Jigawa. Ƙoƙarin da muke shine za mu je mu yi iyaka binciken mu kuma mu rubuta rahotannin da ya kamata mu tura ma gwamnati domin ganin abin da ya dace, domin barin hakan tun da ya kasance yana faruwa akai-akai zai riƙa kawo salwantar rayuka al'umma da dama.
Yahaya Ibrahim Yahaya kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya a jihar Jigawa. A wani labarin kuma, hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya ta gargaɗi al'ummar garin Majiyawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa da su guji gudanar da al'amuransu na yau da kullum a daura da gurin da wata tsohuwar rijiya take akan titin Kano zuwa Maiduguri. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Yahaya Ibrahim Yahaya, ne ya bayyana gargaɗin a yayin wata zantawa da MAB Hausa TV.
Muna kira ga su al'ummar garin da su kiyaye zama ne ko wata mu'amala take sa su suna zama a wurin ko suna ayyukansu a wurin, to su nisanta da wurin, tunda wurin ya zama wuri ne wanda yake janyo hadari, kuma hadarin a bisa dukkan alamu in ya faru yana kaiwa ga rasa rayi ko kuma a samu jikata babba.
Sai dai kuma wani tsohon jami'in hukumar tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma ta Civil Defense a garin na Majiyawa, Alhaji Sale Abbas, ya ce dole ne a ɗauki ƙwararan matakan gyara kafin magance haɗarin da tsohuwar rijiyar ke haifarwa a garin.
Kaga rijiyar nan irin tsohuwar rijiya ce ta mu can ta iyaye, ba kankara ba ce. So ta yi irin kogon, dan in ka shiga kogonta a lokacin za ka iya miƙewa, kai za ma ka yi tafiya a cikin kogonta ka zagaya ba tare da an ganka ba. So kaga wannan kogon yanzu ana yi yana fadawa ne, in an gyara ma daɗa yin ƙasa yake. So ni a shawarar da zan bayar, idan har za a samu a yi aiki ingantacce, to ko dai a yanke gurin a sakace shi, a nemi ko da 'yan manyan duwatsu ne kan irin kan kura ɗin nan a danna shi, tabbatar da cewar ya shiga ƙasa sosai, in Allah da ba za ta daɗa yin ƙasa ba.
Alhaji Sale Abbas kenan, wani tsohon jami'in hukumar tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma ta Civil Defense a Najeriya. A makon da muke ban kwanan da shine mahukunta a Uganda suka tabbatar da sake ɓullar cutar Ebola a ƙasar. Cutar dai ta sake tabbata ne a ƙasar bayan wani gwaji da aka gudanar kan wasu mutane a Kampala, babban birnin ƙasar, inda aka tabbatar da wanzuwar cutar a jikin wata ma'aikaciyar jinya. Wannan dai yana zuwa ne a daidai gabar da shugaba Trump na Amurka ya jaddada zarginsa cewa an ƙirƙiri cutar corona ne da gangan, kuma China na daga cikin ƙasashen da ke cikin zargin. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.